Hukumomin da suka wuce da Najeriya nan ta yi arziki, ta yi mai, amma da an samu kuɗin ratatata a kashe su. An kai wani lokaci ma shugaban ƙasan ke cewa matsalan mu ba kuɗi ba ne, matsalan mu ya za mu kashe kuɗin, ya za a kashe. Kaga da yana da wannan ilimi sai a ce a'a, in kuɗi ya zo maka da yawa ka ajiye, baka san ayyamul ijaf, wasu shekaru za su zo kuma ba kuɗi. Kaga abin da ka ajiye sai ka ci nan gaba. Wannan ilimi ne na iktisad. To a wa'annan, a nan nukta ɗin nan a cikin Bible akwai wannan ƙissa irinta, akwai wannan irin ƙissa irinta. Shi Yaqub da 'ya'yan shi guda 12, Yusuf Allah ya kawo shi yanzu zai samu matsayi a cikin Misra. Wannan labarin nan da baya, wannan ta'abirin nan da bayar, kuma haka ya faru, haka ya faru. Za mu zo insha Allah kan wannan. Thumma ya'ti min ba'di zalika.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
To thumma ya'ti min ba'di zalika, bayan wayannan shekaru 7 na wahala su kuma sannan zai zo bayan su sab'in mujaddiba, za a zo kuma wayansu shekaru masu tsanani ko wayannan shekaru masu tsanani zai zo wani shekara amun fihi yughathu an-nasu bil matar, za a yi wa mutane ruwan sama, wa fihi yusarun, haka nan kuma isar al-isab wa ghayruha lil khasbi, za a yi matsan musu wato ayan inabi. Wannan ma'anan cewa kayan itace za su yawa bayan wannan wahala da aka yi na bakwai. To Allah zai zo da shekara kuma mutane su warke. To da ya faɗi wannan qala wa qala al-malik.
وقال الملك ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم.
To sai nan da ya ba da wannan ta'awili sai Allah ya gaya mana kuma wa qala al-malik, wato wannan manzo da aka aika shi wurin shi har ya koma wurin sarki ya bashi labari, ya bashi ta'awili. Wa qala al-malik lamma ja'ahu ar-rasul akhbarahu bi ta'wilihi, lokacin da ya zo shi manzon ya gaya mishi mai Yusuf ya bayyana, ya ce i'tunu bihi, ku zo mun da shi, ay billazi abbaraha, ku zo mun da wanda ya wannan ta'abirin. To falamma ja'ahu ay Yusuf ar-rasul wa talabu al-khuruj, shi wannan manzo ko bawan nan sai koma wurin Yusuf ya nemi cewa ga sarki ya ci a zo da kai. Qala qasidan izhara bara'atihi qabla al-khuruj min as-sijn, amma Yusuf ya ce irja ila rabbik, ka koma ila sayyidika, zuwa sarkinka, ka koma zuwa shugabanka, fas'alhu, ka tambaye shi ayan yas'aluhu ma balu ay halin niswati lati qattana aydiyahunna min, ya maganan labarin wayannan matan nan da suka yanke hannunsu, domin dan su ne shiga kurkuku, ka je ka tambaye shi, an ce sarki na kiranka. To nan masha Allah ya fara samu thiqa bin nafs, tunda ya ga sarki ya yi mugun mafalki kuma ba mai ta'awilin shi, shi kuma Allah ya bashi ilimin wannan ta'awili, yanzu shi ake nema. To yanzu da ake nema, demand and supply, ba zai zama yana da arha ba haka kawai. Ma balin nisbatin lati qattana aydiyan nan, a ji a tambaye shi sarki ya magana wayannan matan da suka yayyanke hannayensu. Inna rabbi Allah bi kaidihinna alim, lalle Allah ya sani da wannan makircin da suka yi, Allah masani ne da makircin su. Wa fihi ta'zimi kaidihin, to nan cewa tunda Allah ya san da kaidihin, wato wani girmamawa ne da kaidin su. Wal istishhad bi ilmi Allah, kuma ana ƙara shaida cewa Allah ya san wannan kaidi da suka yi. Wa annahu bari'un mimma uyyiba bihi, kuma shi Yusuf ya barranta ko bai da laifi abin da aka aibanta da shi. Wal wa'id lahunna, kuma wannan tsoratarwa ne ga su wayannan mata ala kaidihin, akan wannan kaidi da suka yi. Wa kanat an-niswa 40, abin da aka ce wayannan matan su 40 ne. Wala budda an yakun Man alaihi alqawm alma'rufin min iliyati alqawmi labudda an yakunna. Wayannan matan an ce su 40 ne, kuma la shakka sun kasance daga manyan manyan mutane, shine wato iliyatul qawm al-ma'rufin, wanda aka sani a cikin gari, wato 'ya'yan ministoci da manya manya masu kuɗi. Faraja ar-rasul akhbar al-malik bidhalik. Manzo sai sake koma wurin sarki ya ce a yana tambaya ya maganan matan nan da suka yanke hannayensu, ya magana su. Falamma sami al-malik zalika jama'a an-niswata fi qasrihi fasalahunna. To sarki kuma da ya ga haka sai ya ce a tara mishi wannan matan da suka zo suka yanke hannunsu a gaban Yusuf alayhi salam. Qal.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
To shi sarki me ya ce? Wa qala ma khatbukun, ma sha'anukunna idh rawattunna Yusuf an nafsihi, lokacin da kuka nemi Yusuf da wato ainihin Yusuf da kanshi. Qulna hasha lillah, yani hal wajadtunna minhu mailan ilaykunna, shin kun ga ya karkata zuwa gare ku lokacin da kuka neme shi? Qulna hasha lillah ma alimna alaihi min su. Suka ce subhanallah, wato tsarki ya tabbata ga Allah, mu ba mu san wani abu daga gare shi na wani abun wato cuta ko kyama ba. Qalat imratul aziz al'ana al-hashas wadaha haq. Idan kuma imratul aziz Zulaikha a nan ne sai ta tashi ta ce to lalle yanzu gaskiya ta bayyana. Wadaha al-haq, hashasa yani wadaha, gaskiya ta bayyana. Ana rawatuhu an nafsi, lalle ni ne na neme shi, an nafsihi, wato na neme shi da kanshi. Wa annahu lamina sadiqin, kuma shi ya kasance daga masu gaskiya, wato bai neme ni ba. Wa fi qawlihi hiya rawattani an nafsi, lokacin da ya ce ita ce ta neme ni wato da kaina, da kanta. A ba da kanta ba, an nafsi, wato ta neme shi shi kanshi, ba wai da kanta ba, ba nafsi, ta neme shi da kanshi. To.
Ita ta neme shi da kanta.
A'a, ba haka nake nufi ba. Rawadatni an nafsi, ta neme ni ba nema ma'anawi ba, nema na jikina sosai, ba wai ita ta neme ni ba, ko ba gane ba?
Ita ta neme shi.
Me ta nema a gare shi?
Bukata, biyan buƙata.
Ta neme shi nafsin shi.
Ita da kanta ba, ba shi ya neme ta ba.
A'a, ba haka ake nufi ba. Ta neme shi a kan kanshi shi.
Tana narrative ne da kanta.
Eh?
Tana narrative ne da kanta.
Eh. To, ta neme shi da kanta, amma shi kanshi ta nema. Sai ka zo da kanshin nan. To, zalika. To, zalika tasrih, me yasa ta faɗi gaskiya yanzu? At-tasrih bil haqq wa kashf al ghita, da kwaranye abin da ya lulluɓe gaskiyan nan, bima huwa al waqi, abin da ya faru. To, liya'lama Yusuf, domin shi Yusuf ya sani, inni lam akhunhu bil ghaib, lalle ni ban yaudare shi ba, ban ha'ince shi ba, bil ghaib, da baya, wato lokacin da baya nan, bi istimrari a satr al haqiqa, wa ban ci gaba da lulluɓe abin haqiqanin al'amarin abin da ya faru ba, wa hala ghaibibati, lokacin da baya nan. Ma annahu ra'i, duk da yake shi ya kula da janibi, wato janibi na, haythu qal wa ma balun niswa, da yake cewa yaya halin wayannan mata zuwa ƙarshen shi, walam yadhkurni ana, Ya ce ya maganan matan nan, bai ce ya maganan Zulaikha ba, wato ya kula da janibinta wahdi, bai ambace ta ba ita kadai. Ma annal fitan kulluha innama nasha'at min jihati, tare da cewa fa wannan fitara duka fa ta an kirkiro ta ne daga gefe na ita Zulaikha. فكأنه على ذلك بالاعتراف بأن الذنب مني بقولي أنا راودته عن نفسي إلى آخره. Fakafa'atuhu, saboda haka ni ma na ba da, tunda ya rufe mun, ya suturta ni, to ni ma zan biya shi, shine mukafa kafa'atu ala zalika, zan biya shi da in yi itirafi, in fitar da cewa lalle ni da magana ta ni ne, wato zunubin ni ne da kaina na neme shi, an nafsihi, na neme shi, son shi shi kanshi, ila akhiri, zuwa ga ƙarshen magana. Wa anna Allah la yahdi kaydal kha'inin, kuma Allah bai shiryar da kaidin masu yaudara. Thumma tawada'at lillahi faqalat, haka nan kuma ta ƙara yin tawadu'i zuwa ga Allah, tunda dai ta yi itirafi ita ce mai kuskure, kuma ta ce ita ta neme shi da kanta, gaskiya bayyana, kuma Allah bai shiryar da mutane, wato kaidin masu ha'inci. Wa ma ubar
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
To duk da wannan itirafi ta ce wa ma ubarri'u nafsi, to lalle fa ban tsarkake kaina, innan nafsa ma'a zalika min al khiyanati, ban tsarkake kaina ga cewa ban ha'ince shi ba, haisu qultu fi haqqihi ma qultu, yanda na faɗi a haƙƙin shi abin da na faɗa, wa fa'altu bihi ma fa'alt, kuma na aikata da shi abin da na aikata, domin haƙiƙa ta neme shi, ta kukkulle ƙofofi, kuma da yaƙi ta bi shi har ta kai ga yanka tufan shi. Amma me innan nafsa ai jinsi, domin ita rai fa li'ammaratu, mai yawan kasratul amr, mai yawan umarni ne bisu'i, wato da abin da yake su wanda yake barna. Haisu sawwalat li ma fa'altu, gashi ran nan da ta je raya mun har aikata abin da na aikata shi, wa nasabtuhu ilaihi kadhiban, kuma na jingina abun nan da na yi zuwa gare shi ina mai ƙarya. Saboda haka ita rai haka take, kullum tana umarni da abin da yake bai da kyau. Illa ma rahima rabbi, sai dai ran da Allah ya mata rahama, ita kaɗai ce ba ta umarni da irin wayannan abubuwan da ba su da kyau. Ay illa nafsan rahimahallahu bil ismati, wadda Allah ya kare da kanshi, ka nafsi Yusuf, kamar irin rai na Yusuf alaihi salam. Inna rabbi ghafurur rahim, lalle Ubangiji na mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Ai ghafurun liman istaghfara min dhanbihi, Allah mai yawan gafara ne ga wanda ya nemi gafara ga zunuban shi. Wa atarafa bihi, kuma ya bayyana wato laifin shi. In kai ka bayyana, kai itirafi, ka ce ya Ubangiji, inni aznamtu dhanban kathira, Allah na yi zunubi, zunubi mai yawa. In kai wannan itirafi, to rahimun lahu, Allah mai jinkai ne ga wanda ya itirafi. Wa hadha yadullu ala annaha kanat aslamat, wannan ayan nan ta nuna ita ta musulunta ala yadi Yusuf, a hannun Yusuf, min qablu ko daga baya, daga wato gabani ta riga ta musulunta, shi yasa ta yi wannan itiraf. Wanda ya itiraf ya yadda ya yi laifi, ya nemi Allah gafara, to Allah mai rahimun lahu, Allah mai yawan gafara ne, mai jinƙai ne. Shi yasa ake son mutum in ya yi laifi ya itirafi gaban ubangijin shi, ba ya gaya ma wani ba. Har dai in laifinka ba wanda ya sani sai Allahnka, to kakka je kuma ka gaya mutane na yi kaza. Tunda Allah ya suturta ka a duniya, to insha Allah in ka istighfari, ranar tashin kiyama ma Allah zai suturta ka. Domin ranar tashin kiyama Allah zai kira wani bawa ya ce a duniya kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Mutum ya ce eh, nayi, nayi, nayi. Ya ce to na suturta ka a can, to ba zan tozarta ka ba a nan. Ashe mutum ko da Allah ya jarabe ka kayi laifi, to kama bakinka ka tsoke, kaka gaya kowa. Na ɗaya. Na biyu kuma ya nuna ba a son ijhar bil ma'asi, ba a son mutum na laifi kuma yana nunawa. Wannan laifi biyu ne, shi laifin kuma da laifin nunawa. Domin mutane in suna nuna laifi, suna nuna laifi ba sa mu kansu inkari, Allah zai la'ane su. Illa ana ta zo kuma da ta zo akan harshen Annabinsu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu wala bi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ya la'ani bani Isra'il akan harshen Dawud da Isa dan Maryam. Me yasa? Abinda suke sabo da kuma wato ƙetare haddi, sukan yi munkari, ba sa wa juna faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da bani Isra'il suna lafiya, sai mutum ya zo ya samu ɗan uwan shi yana ɓarna, a lokacin zai mai wa'azi ya ce, kai ya fulan, ittaqillah, hadha la yahillu laka, wannan bai halatta, haramun ne. Amma kuma ba zai hana shi gobe ya same shi yana wannan laifin ba, ya zama abokin zaman shi, su zauna tare, su yinka shaye-shaye tare, su yinka komai tare, yana laifin shi sai ce a ba komai. To da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'ani bani Isra'il, suna ganin junansu suna ɓanna ba sa hanawa, sai ya zama wajibi mu yinka hana ɓarna, kowa bi qadrihi. Kuma wannan hana ɓarnan ba an ce sai malamai ba, domin akwai wani abu ana cewa al-ma'lum min ad-din bi darura, kowa ya san shi addini. Kai wani ma abun har wanda ba musulmi ba ma ya sani. Misali, da yawa akan ce musulmi ne na shan giya, wanda ba musulmi za su ce, kai ya kake shan giya? Sai ka ce ba musulmi ba. Kaga kenan ma'lum, ya san haramun ne a musulmi. Ko musulmi ke zina, sai wanda ke ba musulmi ce kai suka ce ba musulmi ba kana zina, ma'lum. To in irin wayannan abu da aka sani a addini kowa ya san shi, ba a sai malami yake umarni ba da a yi gaskiya, kowa ne. In kuma muka kasance la na'muru bil ma'ruf wa la nanha 'anil munkar, in muka kasance haka to Allah zai la'ane mu. In kuma ya la'ane mu, inda an kiyasi a bani Isra'il, subhanallah, za a la'ane mu ala lisani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma gaskiya Annabi ya la'ane wasu cikin mutanen da Annabi ya la'ana, mutumin da ya ba da fatawa ba tare da ilimi ba, kuma ta kai ga halakan mutane. Domin an ruwaito wayansu sahabbai sun tafi jihad, sai wani cikinsu aka rotsi, aka mai rotsi, wato aka fasa mai kai cikin dare. Kuma sai Allah ya jarabe shi, ya tashi ihtalama, ya samu jikin shi ya jike, yana buƙatar ya wankan janaba. Da asuba an tashi da asuba, sai tambaye su, gani da miki a kai, kaina ya fashe, kuma ga janaba ta kama ni, shin ina da rangwame, ruksa? Kowane ya ce a'a, in dai janaba ne sai kai wanka. Bawan Allah ne ya wanka, ya zuba ruwa, ruwa ya shiga ƙwaƙwalwa, ya faɗi ya mutu. Abun sai ya dame su. Da suka je wurin Annabi alaihi salatu wasalam, suka ce to ga ɗaya daga cikin abin da ya same shi, sai muka ce ya wanka. Annabi ya hushi, sai ya ce qataluhu, qatalahumullah, sun kashe shi, su ma Allah ya kashe su, sun kashe shi, su ma Allah ya kashe su. Wannan qatalahumullah, masu tafsiri zai ce yani la'anahumullah, Allah ya la'ane su. Suka ce, Annabi ya ce me maganin rashin sani? Shine tambaya. Da sun tambaya da sun san abun nan. Abun da ya ishe shi ya ɗaura bandeji akan wannan ciwon, ya ɗaura bandeji, ya wanke sauran jikin wannan kawai, ya shafa akan bandeji, shikenan. Addini yana da sauƙi ko bai da shi? Addini mai sauƙi ne. Saboda haka duk wanda ya ba da fatawa wani ya mutu, to qatalahu qatalahu Allah. Masu tsanantawa, masu su ba da fatawar da al'umma gaba ɗaya za ta ruguje, al'umma gaba ɗaya, economy ya lalace. Kullum za ka yi fatawa kuma ka duba awaqib, consequence of your fatawa. Fatawa ma za ta addi, me za ta kai? Muna su ta ba da fatawa suna rusa mutane. Wani bawan Allah ne ya zo min daga Niger, manajan banki. Ya ce kaga ina aiki a banki na, ina da uwata ta tsufa, ni ke riƙe da ita, ina riƙe da iyali na. Malamai sun ce banki haramun ne, riba ne, kaza kaza. Wannan na ajiye aikin yanzu shekara 2 ban da aiki, yanzu ko uwata ban iya rikewa.
Akan me kuka gina fatawarku? Zato, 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 zato. Ba maganan malami mina salaf ɗaya da yawan nan magana. To ba ku duba awaqib, me zai haifar? Saboda haka mu ji tsoron fatawa, mu bari li ahliha. Musulmai mun ja baya ƙwarai da gaske don rashin amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Allah ya shirya da mu. To walamma sami'a al malik fi majlisihi ma'a niswati haqiqata amri Yusuf. To nan sarki da ya ji haƙiƙan al'amarin Yusuf min bara'atihi wa tanazzuhihi, yanda yake ya barranta daga abin da aka jingina na zina zuwa gare shi, kuma ya tsarkake shi an tuhuma daga wanda abin da ake tuhumar shi, wa annahu yakun nafsan karima, kuma ya kasance wato rai ce mai karamci, ma azhara min al-hikma, da abin da kuma ya bayyana na hikima da ilimi, bi ta'birir ru'ya, ilimin yanda yake iya fassara mafalki, wanda ya gashi ta an tara gangan gangan malaman zamanin shi, kowa ya ce wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimin. Da ya gan shi ilimin nan, allati ayat arrafina wa kahana indahu, abin da ya buwayi bokaye masu bugun ƙasa a wurin shi, ishtaqa ilaihi. Nan sarki kawai ya ji ba wanda yake so kusa da shi, ba wanda yake so yake kwaɗayi sai Yusuf. Qala al-malik.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
To, wa qala al-malik, sarki da ya ji wannan ya ce wannan mutumin bawan Allah ne, wannan mutumin bare, wannan an yaɓa mishi ƙarya, wannan mutumin mun cuce shi, mun kulle shi shekara 12, matan nan su suka mai kaidi, gashi Allah ya ba shi ilimi, irin wannan fasaha da ilimi da sanin hikima. Qala wa qala al-malik utuni bihi astakhlishu li nafsi, ku kawo shi in tsarkake shi, in keɓe shi, astakhlisu, in keɓe shi, li nafsi, domin ni kaɗai gare ni, yani aj'alhu khalisan li duna sharik, zan sa Yusuf ya zama, wato in keɓe shi ya zama dan ni kawai, banda tare da ina shari'a da shi. To haka ake mulki, haka ake mulki. In kana shugaba ko kamfani ne ko wani abu, ka ji ma'aikaci ko kaza kaza, kai ka je ka neme shi ka kawo shi. In ka tsaya wai sai wanda ya zo maka, to wallahi makwaɗaita za su zo maka. Hade president irin su gwamnonin nan, in ka tsaya sai wanda ya zo maka yana ranka ya daɗe, to makwaɗaita ne. Ka je ka nemi ilimin masana ka kawo su kusa da kai. Shi kuma mai ilimi baya ɓacewa, baya ɓacewa. Kaman haske ne. Yanzu masallacin nan da za a ɗauke wuta cikin duhun duhun dare, sai wani ya ƙyasta ashana, duk inda yake a masallacin nan ba za a gan shi ba? To kun ga yadda ƙaramar ashana take haske take, za a gan shi. To haka ilimi yake, haka hikima take, haka basira take, ba ta ɓoyuwa. To shugabanni irin wa'annan mutane ya kamata su jawo kusa, yastakhlisuhum li nafsihi, ya kawo su kusa domin su taimaka mishi, su agaza mishi na gudanar da mulki. Fa ja'a rasul wa qala ajib al malik, ya zo ya samu Yusuf ya ce ka an samu malik. Fa qama wa wada'a ahla sijin, Yusuf ya tashi yayi wato tawdi', ya ce to yayi sallama da mutanen da ke sijin, wa da'a lahum, ya musu addu'a, summa iktasala, ya wanka, wa labisa thiyaban hasanan wa dakhala alayhi, yayi wanka ya sa tufa mai kyau, ya je ya shiga wurin sarki. Falamma kallamahu ay al-malik Yusuf, to lokacin da ya mishi magana, wato kallama malik Yusufa, idh al-malik huwa alladhi bada'a bil kalam, ay istantaqa Yusufa fa ajabahu Yusuf bi kalami ajabahu. Qala lahu, shi malik ya fara magana kuma ya ji daɗin ansan da Yusuf ya bashi. Qala lahu malik innaka al-yawma ladaina makinun amin. Ya ce to kai yau, innaka al-yawm, daga yau, daga wannan yini, ladaina, a wurinmu, makin, kana da tabbataccen wuri, matsayi, position, amin, amintacce.
An ba shi position a cikin gwamnatin Fir'auna a Misira. To kalli yan uwan shi nan da suke mai hasada wurin ubansu. To gashi yanzu ya zama babban prime minister, ba ma minista ba ne shi, ya zama babban prime minister mai shawara ga sarki. A Bible ma an ce sarkin ya ce, "Ni zan je in huta, ka riƙe daular kawai, ka yi abin da kake so, ka yi abin da kake so." Zu makana, kana da matsayi, wa amana, kuma kana da amana, ala amrina, akan al'amarina. Fama za tara an taf'ala? Qala ij fama za tara an menene? An naf'al. Sarki ya tambaye shi, to tunda yanzu kana da wannan matsayi, me ka ga yanzu za mu fara, me za ya kamata mu yi? Qala ijma'i ta'am, ka tara abinci ko wazra waza zar'an kathiran, kuma kai shuka shuka mai yawa, fi hadhihi sinin, a wayannan shekaru al-mukhassaba wanda yake akwai albarkan damina. Waddakhara ta'am fi sumbuliha, a bar kuma abin da muka girbe a cikin zangarniyar shi. Fa ya'ti ilayka khalq, mutane da yawa za su zo maka, liyatamarau, don su samu abin da za su ciyar da iyalinsu da kansu, minka, a wurinka. Faqala wa man li hadha? To wa zai mun wannan aikin? Kun ganin da ya ce fa ya'ti ilayka al-khalq liyamtaru minka, liyamtaru daga mir, shine abincin da za su, essential commodities. Wato duka wannan abin Allah ya yi ne don ya tsare Bani Isra'il, Bani Yakub. Allah ya yi wannan dibara ya tsare, domin inda za ku iya neman mutum da sharri, amma shi ne zai zama muku me? Shi zai zama muku alheri. Ku kuna neman shi sharri, kuna mishi hasada, amma ba ka san alherinka a wurin shi yake ba. Kamar yadda Quraysh suka yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan irin addini ne a ce mutum bawa kamar Bilal da Suhaib Ar-Rumi, mutane da ake gani kaskantattu, ba su ba cikakkun Larabawa, su zo mu yinka gugan kafaɗa da su a sahu. Wani irin addini za ka buɗe Makka, duk wayannan uluj mutane su zo su cika muna gari? Kai, wannan addinin zai zo ya ɓata muna tsarin mu wanda muka saba a kan shi. Saboda haka suka ƙi Annabi alaihi salatu wassalam. Ashe ba su sani ba, abin da ya zo musu da shi na rahama, ba wai maganan Makka wadin gairi zarba ba, maganan Jaziratul Arab ba, ba maganan zai buɗe musu duniya. Sai ga wayannan Quraysh ɗin da suke tsammanin musulunci zai kawo musu kunci a Makka, sai ga su a cikin manya-manyan gidaje a kusur manya-manya a Andalus. Su ɗin fa, sai ga su a Andalus cikin gonaki, cikin ni'imar da ba su taɓa mafalkin za su gani ba, don albarka da yawa Annabi Muhammad. Kun ga sun yaƙe shi don wani abu nasu, don hasadansu, amma ba su san alherinsu yana hannun shi ba. Sai ga su Afghanistan, Quraish duk sun watsu. Ni'ima. Saboda haka za ka iya ma mutum hasada, alhali shi yana neman ka da alheri. To yawanci haka ake faruwa a cikin wannan abun. To haka Annabi Yusuf suka mishi, domin yanzu Allah zai ɗora shi. Qala ij'alni ala khaza'in al-ard.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
To nan Yusuf da ya ce tunda yana da makan amin wurin sarki, qala ij'alni ala khaza'in al-ard, ka sa ni akan wato dukiyar ƙasa. Khaza'in abin da ake rufe ƙasa, abin nan store store na ƙasa, na duniya, na dukiya. Ard Misr, inni hafizun alim, ni mai tsare su ne, alim kuma mai ilimi, ba tsarewa kawai da abin da ilimi. Zu hifdhin, wato mai tsarewa, wa alim, alima bi amriha, kuma na san al'amarinta. Wa qila katibu hasib, kuma an ce a shi wato mai rubutawa ne, mai hisabi. Wa in qulta kayfa talaba Yusuf alayhi salam al-imara, inda aka ce to ya zai ce kuma ij'alni ala khaza'in al-ard, ya za a Yusuf annabi hinnan kuma ya nemi a bashi mulki wal wilaya, ma warada min nahyi, hatta kuma gashi ya zo an hana ko alaihi min karahati talibiha, An hana mutum ya nemi mulki, lima sahha min hadith Abdurrahman bin Samura, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la tas'alu al-imara. Annabi ke ga Abdullahi bin Samura, kada ku la tas'alu, ku ban nema, ku bar tambayan a baku mulki. Fa innaka in utitaha anil mas'al an mas'alati, in an baka ita tare da tambaya aka baka, wakilta ilaiha, sai Allah wakkala ka zuwa wannan mulkin. Wa in utita, amma in an baka ita min ghairi mas'ala, ba tare da ka tambaya ba, wa inta alaiha, sai a taimake ka akan ta. Akhrajahu ko Buhari da Muslim min sahihaini. In kun nemi mulki, sai Allah ya baku da mulkin, ya ga yadda za ku yi, ku yi ta jayayya da shi, ku yi ta jani'in jaka da shi. Amma in ya zo ba tare da tambaya ba da tilastawa, to in alaiha, Allah zai taimake ka. Yanzu dai nan me yasa shi ya tambaya a wannan abun? To me jawabi? Qala ba'd ulama: innama yukrahu talab al-imara, ana karhantawa ne idza lam yata'ayyan alaihi talabuha, in ya zama neman ta bai zama dole ba akan shi. Domin in ya zama dole ne, misali gari ne duk mutane makafi, sai ga mutum da ido me ido ɗaya, kaga ya zama me, ya zama dole ya zama sarki. Ba zai ce a'a, ba zan zama sarkin ko, domin ta'ayyana alaihi, wajaba zalika alaihi, wala karaha. Wannan to babu karaha fihi, kama wajaba ala Yusuf talabaha, kaman yanda wajaba kan Yusuf, li'annahu mursalun, shi annabi ne min Allah, war rasul a'lamu maslahi umma, kuma annabin da Allah ya aiko ya fi kowa sanin maslahata al'umma min ghairihi, daga wani shi. Wa talabuha min wasa'ili tanfidhi awamirillah, kuma neman mulki yana daga cikin hanyoyi na iya aiwatar da umarnin Allah. Saboda haka ya wajaba a kan shi da ya haka. Saboda haka shi babu laifi a kan shi, domin me? Ba wani wanda zai iya kaman shi. Ashe in kaga kuma mulki zai salwanta ya faɗi, ya zama dole, to in ka tambaya wannan babu karaha a ciki. To nan Allah ya nuna mana cewa ya zama mulki, wa kazalika makanna ko thumma aqaba ala qissa tamakkunihi min al-mulki fa qala. Yanzu Allah zai gaya mana yanda Allah ya kafa Yusuf a Masra, ya zama shine kaman dai yanda ake cewa de facto president. Akwai kamar sarauniyar mai Ingila da prime minister ko, ita sarauniyar me ce? Ceremonial. To haka Fir'auna ya zama, amma mai mulkin Misra ya zama Yusuf. Inna lillahi, daga rijiya ya koma irin wannan babban ƙasa. Wa kazalika makanna.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
A to ai ko yanzu din ai mutane ne ke nadawa, ba shine zai ce ina so ba, ko ba sai an zaɓe shi a fati ba, sai an zaɓe shi a fati ai. So ashe dole dai sai sun zaɓe shi, ba wai shi yake so bai ya dora kashi. To wa kazalika yani makanna an amna alaihi bil ikhlas min as-sijn, haka dai muka bashi ni'ima, wato shi Yusuf muka tsirar da shi daga wannan kurkuku. Makanna li Yusuf fil ard, muka tabbatar da shi a cikin ƙasa, wato ƙasar Misra. Ya tabawwa'u yanzilu minha haythu yasha, yana sauka yana tafiya duk inda yake so ƙasar Misra. Haythu yasha ko ba da diqil habs, bayan kunci da tsarewa da ake wa fi qissa annal malik tawajjaha wa khatamahu ko wa wallahu makan al-aziz, an ce shi tawajjahu wa khatamahu, ya bashi wato hullar sarki, shine taj, sarki ya sa mishi hullar sarki, ya bashi zobe. Wa wallahu makan al-aziz, ya ce kai ne al-aziz, wannan aziz ɗin nan da matar shi ta kawo mai matsala. Wa azal al-aziz, shi kuma ya cire shi. Wa mata ba'ad, sai shi kuma aziz din bayan an cire shi ya mutu. Fa tazawwaja Yusuf zawjatahu, sai kuma Yusuf ya zo ya sake auren wannan Zulaikha.
Fawajadaha azra, kuma da ya zo ya same ta ga ta nan bata taɓa sanin ɗa namiji ba. Daman shi Aziz ɗin hasur, wato bai da mazakuta. Kun gane? Wa waladat lahu waladaini, ta haifa mishi 'ya'ya biyu. Wa aqama al-adl bi Misr, ya tsayar da adalci a Misra. Wa danat lahu riqab, danat lahu riqab, wato wuyan mutane suka sunkuya mishi, wato kowa ya miƙa wuya cewa shi ne Aziz Masar, ko ya bi shi. Nusibu bi rahmatina, to muna shafa da rahman mu man nasha, wanda muke so. Wala nudi'u ajral muhsinin, amma ba mu tozartar da aikin muhsin. In kana son Allah ya zaɓe ka, ka zama muhsin, mai kyautatawa. To gashi Yusuf ya zama babba, matsayin da hankali bai ya ɗauka. Akwai wani abu, Misrawan kuma lokacin Ibriyin, Ibri, in ka zo Ibri ana ganin ka badu, mutumin ƙauye, kuma su ne ke kiwon, su dama sana'a su kiwon shanu, kiwon shanu. To daga baya wannan hikiman da Yusuf ya yi, Allah ya ɗora shi, kuma hikima ya ce a tara abinci lokacin yunwa, a ɗauko wannan abincin da aka tara na shekara 7, a zo a hankali ana ci a cikin shekara 7 masu yunwa. To cikin shekara 7 masu yunwan, ‘ya'yan shi, ‘yan uwan shi ɗin nan da suka mai makirci suka zo neman abinci Misra, gashi yana Aziz Masar. A wannan shekarun bakwan na wahala suka zo neman abinci a wurinsu. A nan ne ya yi wata hikima. Abincin nan da aka tara, Misrawa ne za su kawo kuɗi, yana ba su alkama, suna gurasa, suna kawo kuɗi har kuɗinsu ya ƙare. Da kuɗinsu ya ƙare kakaf, sai ce, "To ku kawo dabbobinku," daga mai kawo akuya, daga mai kawo doki, daga mai kawo jaki, daga mai kawo saniya. Ba shekara 2 ba ta yi ba ta zagayo, sai da duka shanun da ke ƙasar Misra duka suna hannun Yusuf. Eh? Sun dawo na Fir'aun. Duka shanun da ke ƙasar Misra an ƙwace, an ba su biredi, kai har ƙasarsu, gonakinsu duka sai da ya saye don yunwa. A ba shi biredi ya rayu, ya ba da ƙasa. Sai ƙasa ta koma hannun Fir'auna, amma hannun Yusuf. To me Yusuf ya yi? ‘Yan uwanshin nan da suka zo daga ƙauye, ya tara wa'yannan shanu ya ba su. To gobe ma ci gaba. Ina labarin shanu?
Insha Allah.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasiha meɗen hannde, ya ummaatoore, arrahamatu bil ibadi. Arrahamatu bil ibadi. Allah Laamiiɗo ɗo yiɗi wat kisal dow maccuɓe makko. Qala Allahu ta'ala, Allah Laamiiɗo wi: "Wa rahmati wasi'at kulla shay'in." Rahama an ɗum heɓi ko moye, ɗum heɓi leɗɗe, ɗum heɓi malle, ɗum heɓi ummaatoore. Sey Allah Laamiiɗo wi: "Fa sa'aktubuha lillazina yattaqun." Mi winday ɗum dow ɓen ɗon hulooɓe ko ɓe ngatta mi yangitina ɓe, hulooɓe am. No ngatta kula ceniiɗo a ɗon wujja, no ngatta kula ceniiɗo a ɗon wara ɓiɓɓe Adam, no ngatta kula ceniiɗo a surata debbo maaɗa, a juulata dow carel. Ko a wi a hula ceniiɗo, amma a waɗa ɗe kuuje, to a feway, a hulata ceniiɗo. Kulayɗo ceniiɗo jeenata, kulayɗo ceniiɗo warata goɗɗo, kulayɗo ceniiɗo hoccata malle goɗɗo. Wa yu'tuna zakata, kuma eɓe ɗon ngurtina haqqe ceniiɗo. Wallazina hum bi ayatina yu'minun. In kamɓe ngoni nuɗɗinooɓe Dow haalaaji amin. Haala Allah ay deftere makko. Gimmo risala wi wa anna al-Qur'an kalamullah. Ay deftere Allah in haala ceniiɗo. Rawahul Buhari min hadisi Abi Hurairata qala, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul. O wi mi nani Lilaaɗo e ɗon wi'a, ja'ala Allahu rahmatan mi'ata juz'an. Allah laamiiɗo waɗi rahama muɗum har 100, 100. Wa amsaka indahu 99, sey o jogi 99. Wa anzala fil ardi juz'an wahidan, sey o jippini gootel daga nder rahama makko. Fa min zalika juz'u yatarahamul khalqu. E ngel gootel fa o yurmata ummaatoore, o yurmata tayle makko. Hatta tarfa'ul farsa hafiraha an waladiha khashyata an tusibaha. E ngel gootel ngi'ata puccu e ɗon yurma ɓiɗɗo muɗum, har ngu hocca holcere maggo to ngu yaaɓa ɓingel maggo, ngam e ngo ɗum yurma ɓingel maggo. Fa iza nuridu an yataghammadana Allahu bi rahmatihi falnarhamin nas. To eɗon ngiɗi, to en ngiɗi Allah laamiiɗo maɓɓa en e yurmuki makko. Fo giɗɗo Allah maɓɓa on e yurmuki makko, to o yurma ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa fi hadisin an Abdillahi bin Umar qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, irhamu yarhamukumullah. Njurme ummaatoore, Allah laamiiɗo no yurmay on. Irhamu yarhamu, arrahimuna yarhamuhumur rahman. Yurmooɓe, Allah laamiiɗo e ɗon yurma ɓe. Irhamu man fil ardi, njurme gonɓe dow leydi, yarhamukum man fis samai, gonɗo dow e ɗon yurma on. Ta yurmata, a yurmataake. Ta ɗon yurma, Allah e ɗon yurma. E yurmuma. Sey o wi, arrahimu shajanuhu min rahmani. Kanke yurmuki ki e ngongol ɗaɗol daga Allah laamiiɗo. Faman wasalaha wasalahu Allahu, ko moye jokkingol Allah no jokkay on e mbarjaari. Wa man qada'aha qada'ahu Allahu, ko moye taƴingol, ceniiɗo no taƴay on daga mbarjaari makko. Ginnohon en ɗon giɗe laatooɗe yurmuki ummaatoore. Sey hadisire nde yeeso, qala Abu Isa, haza hadisun hasanun sahihun, rawahu al-Buhari fi Adabil Mufrad an Abdillahi bin Umar bin Asin an Nabi sallallahu alayhi wa sallam qal, Lilaaɗo wi, irhamu tarahamu, njurme ummaatoore, ceniiɗo no yurmay on. Wa ghafiru yaghfirullahu lakum, njaafane ummaatoore ngam on ɗon ngiɗi Allah yaafano on. Waylun lil aqama'i qawli, yangitinki tabbiti to ɓe haala kalluka. Waylun lil musirrina allazina yusirruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Yangitinki kalluki tabbiti dow terjotooɓe dow kuuje laatiiɗe ɗe mbooɗa, kuma e ɓe ɗon anndi ɗe mbooɗa. Ko moye terji dow kuugal kallungal, bano nguyka, bano warki ummaatoore, bano nanga aduna njaha kaɓɓaaɓe nder ladde, sey to en rokkiima ceede ujuneeje ujuneeje, to a wala nder yurmooɓe, amma Allah yurmataama. Wa min rahmatil islami amara al muslimina birrifqi. Dow diina Islaama fa, ceniiɗo umri julɓe e cal bil hayawanati, har dow malle. Ta hallan malle maaɗa, ta hallan ummaatoore. Inda zabahi, ta hissay gerogal, ko a hissay mbaala, ko a hissay mbe'a, in ɗon yiɗi njurmaaga. An Shaddad bin Ausin qala, an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qala, inna Allaha kataba al ihsana, Allah laamiiɗo windi wo'inki ala kulli shay'in, dow ko ɗume. Fa iza qataltum, to on mbaray, fa ahsinul qitlata, mo'ine warki mooɗon, to on torru neɗɗo, kallanon mo, kamin mbaron mo, ko on kissay mbe'a ngoron laɓi ki woggaaka, ngaɗon ko hissuki kisson e nga ɗon latito e nga nana naawɗum, in ɗo yiɗi mbogga laɓi maaɗa ki hayfa, ta yowiki a fooɗi nde go'o a yottini hissuki, a siwtini ko kissata. Wa iza zabahatum fa ahsinu zibaha, To on kissay, mo'ine hissuki moɗon. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ko moye wagga laɓi muɗum ki hayfa, falyurih zabihatahu, ngam o sewtina ko o hissata. An Aishata zawji Nabi sallallahu alayhi wa sallam, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala: ya Aishatu, inna Allaha rafiqu yuhibbu rifqa. O wi: ya an debbo am Aisha, Allah e ɗo woodi cal, e ɗo yiɗi gaɗowo cal. Wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al unfi wa ma la yu'ti ala ma siwahu. Allah e ɗo rokka mbarjaari to gaɗayɗo cal iri ko o rokkata to mo wala cal. To Allah laamiɗo watta en nder yurmoɓe, Allah laamiɗo watta en nder waɗayɓe cal dow ko ɗume. E miɗon nodda on Fulɓe, gaɗon cal dow ummatore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Modibbo, Allah windan ma barjaari, Allah reenu ma fu to kucuɗa, enen ma Allah reena en, Allah waɗana en barka ɗo, Allah waɗana en barka to on. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Modibbo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kafin mu rufe da addu'a, akwai Malam Bello sarkin malamai, an mishi rasuwa. Allah maɗaukin sarki ya gafarta wanda ya rasu. Ya turo ɗazu ya ce a sanar, saboda haka sa shi cikin addu'a. Sannan akwai gyara da muka ce za mu yi jiya, mun faɗi akwai Hajiya Safiya. Hajiya Safiya ta kawo atamfofi guda 50 da kuma face mask guda 200, wanda muka ce jiya mun manta da sunan wace ce, saboda haka Allah ya saka mata da alkhairi. Akwai Hajiya Aisha Umar Zamfara, wanda muka ce ta ba da 5,000, ba 5,000 ba ne, 10,000 ne, wanda ta bayar zakka jiya. Akwai Malama Hadiza Abubakar, unguwar Kanawa, ta kawo naira 500, take cewa a yi mata addu'a. Wani bawan Allah kuma ya kawo littattafai guda 50 na masu musulunta, suna wajen Malam Nasiru. Allah ya biya masu bukatunsu. Sai kuma wani bawan Allah da ya kawo Ƙur'ani guda biyu, shi ma sadaka. Sannan ‘ya'yan marigayiya, uwar gidan Malam Tukur Mamu, sun aiko da turaren wuta na tsinke mai ƙanshi wanda za a sa a masallaci. Allah ya haskaka mata kabarinta, Allah ya gafarta mata. Wani bawan Allah ya kawo Ƙur'ani guda huɗu a ba marayu. To, malam, a musu addu'a shi ma. To, in an je a gaya marayun su ma su yi addu'a. Insha Allah, Allah ya saka musu alkhairi. Alhaji Garba Ado, tsohon ma'aji na ƙaramar hukumar Kaduna, ya kawo alƙur'anai guda biyu, ya ce a yi wa iyayensa addu'a. Sannan ya ba da 2,000 a ba marayu. Sai kuma security 'yan volunteer na wannan masallaci sun kawo 1,000 na masallaci, sannan 1,000 a ba marayu a yi musu addu'a, suna da bukatunsu. Sannan wakilin Fulani na daji ya zo ɗazu ya sami a masallaci, yake cewa sun wakilto shi ya zo ya miƙa godiya na musamman saboda wannan karatu da ake musamman da Fulanci, suna amfana ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya. To dukkanmu Allah kowa ya saka mishi da alkhairi. Shi malam da ya tsaya ya dage ake wannan abubuwa, Allah maɗaukin sarki ya saka ya ƙara mishi lafiya. Kuma da kuka zo kuke sauraro da wanda suke kallo a cikin talabijin, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki wannan dare da za a shiga na 25, to kowa ya dage tsakanin shi da Ubangiji ya yi ibada, Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadunmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.